Hankali ba zai ɗauka ba, kuma tunani ba zai sallama ba, haka kuma ma al'ada ba za ta karɓi cewar a samu wani ɗan adam a ban ƙasa wanda zai iya zakkewa uwar da ta haife shi, ko kuma a samu uwa ko uba wanda zai iya neman ɗansa da lalata ba. Duk inda ka ji labarin faruwar ire-iren waɗannan abubuwan, za ka samu abin ya samo asali ne daga umarnin wani masharrancin boka ko wani hatsabibin ɗan dabo wanda ya ruɗi wannan ɗin da cewar idan ya yi lalata da wata maharamarsa, kama daga kan uwa ko ‘yar uwa ko ɗa ko jika, zai sami duniya, zai sami biyan buƙatarsa. Labarin da muka gabatar muku a ɗazu a cikin ta'alim ya isa ya zama hujja na tsohuwar nan mai kimanin shekaru 100 kamar yadda ta labarta, wacce ta umarci yaro mai kimanin shekaru 17 da ya kawo mata idon mutum wai za ta yi masa layar ɓata. Menene ya faru? Hakan ce ta kasance wannan matashi ya tafi kai tsaye ya samu wani almajiri ya yaudare shi, ya tafi da shi ya kwakwale masa ido. To fa wannan misalin ya isa ka gane cewa duk wani aiki wanda hankali ba zai iya ɗauka ba, ba zai taɓa yiwa ɗan adam ya iya aikata wannan abun ba komai kafircin sa. Boka yana iya sa mutum ya aikata, kuma saboda guguwar buƙata da ta sawo ɗan adam a gaba sai ya aikata wannan abin wai don ya ga biyan buƙatarsa ta duniya, bai san cewa wannan taɓewa ce da asara ta dindindin ya faɗa a cikin ta ba. Duk ire-iren waɗannan labaran, kamar labarin da muka kawo muku kwanaki cewa wata mata ta kama mai gidanta yana lalata da 'ya'yan cikinsa guda biyu, ɗaya mace ɗaya namiji. Macen yarinya mai kimanin shekaru 5 yana lalata da ita, namijin kuma yana kusantarsa a matsayin yi masa luwaɗi. Duk waɗannan abubuwan hankali ba zai taɓa ɗauka a ce wai ɗan adam zai iya aikata wannan abin hakan nan ba, sai fa ya tike zuwa ga wani abu na sihiri ko wani abu na tsubbu da tsafi. To sannan ne mutum zuciyarsa za ta iya masa biyayya ya aikata irin waɗancan abubuwa don ya ga ya biya wata buƙata da ya sa a gaba a zatansa cewa boka zai iya biya masa buƙata. Inda wawayen mutane halakakku da ke bin bokaye sun yi imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wani mutum ba zai mutu ba har sai ya cinye arzikin da Allah ya rubuta masa. Manzon Allah ya ce fattaqullaha wa ajmilu fi talab wala yahmilannakum istibta'u rizqikum ala an tatlibuhu fi ma'siyatillah. Anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa kada jinkirin arzikin ku ya sa ku neme shi cikin saban Allah, domin ko me kowane mutum an riga an rubuta arzikinsa tun yana cikin mahaifiyarsa, arzikinka, ajalinka da aikinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha ko hatta tastawfiya rizqaha, wani mutum ba zai mutu ba har sai ya cinye arzikinsa. To inda mutanen nan sun yi imani da wannan, babu abin da zai tayar musu da hankali su riƙa biya bokaye suna dilmiyar da su suna halakar da su, tare da cewa mafi yawa daga cikin su ba sa ganin biyan buƙatar. Kaɗan daga cikin waɗanda suke ganin biyan buƙatar ana ba su kasansu na lahira ne tun a nan duniya. Domin duk mutumin da ya je saboda wata buƙata ta duniya ya zakiya wani abu wanda Allah yake fushi da wanda ya aikata, babu shakka kamar ya siya wa kansa tikitin shiga wutar jahannama ne, kamar ya signing ne akan takarda cewa babu shi babu aljanna, a bashi rabansa na lahira a nan duniya, iya wannan buƙatar aka bashi shikenan, ba sai ya shiga aljanna ba. Wannan wata fatawa ce mai tada hankali aka nema daga wajen Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa game da wani bawan Allah da yake gaba da mahaifiyar da ta haife shi. Yayin da malam yake yin fatawa akan wannan ne ya ba da wani labari game da wani wanda ya zo labarta masa halin da suke ciki shi da mahaifiyarsa, cewa mahaifiyarsa tana shigowa inda yake tana neman sa da lalata.
Malam, mai tambaya tana cewa ɗanta yana fushi da ita, shekara guda bai zo inda take ba. Shine take tambayar ko akwai inda a musulunci aka bashi wannan damar? Eh to, ba inda aka ba wa ɗa dama a musulunci ya fushi da mahaifiyarsa, amma me ya faru? Don akwai wani da ya gaya min abin da mahaifiyarsa ta yi da dalilin da ya sa ya fushi da ita, in ban da mahaifiya ce da zan ce ci gaba da fushin. To kun ga ashe kenan dole sai an ji me ya faru, tunda dai ɗa, ai ɗa ya fi ma makale wa uwarsa. Me yasa zai babbabarsa? Da mun san inda yake da sai mu kirawo shi, wataƙila a cikin abin da zai yi akwai wata shubha da ta faru wacce ta sa ya ɗauki wannan matakin. To nan ne za a ganar da shi cewa ko da mahaifiyarka ta maka wani abu ba daidai ba, ba kuma za ka ɗauki matakin fushi da ita ko ƙaurace mata ba. Ko da babarka a ce mushirka ce ko kafira ce ko fasika ce ko ma me take yi, bai sauke nauyinka a kanka na ɗanta ba, dole ka ci gaba da mata addu'a da mata nasiha da kyautata mata. To da haka waɗannan kun san ana samun jarabawa iyaye, wani ya samu iyayensa ma kafirai ne, wani ya samu iyayensa ma fasikai ne, Wani ya samu iyayensa mutanen banza ne, inda duk mutumin banza ga iyayensa sun kai. To amma wannan ba zai sa kuma wasu iyayensa masu suke jawo wa 'ya'yan abin kunya. To kaga waɗannan wannan ai ba za a ce a ƙaurace uwa saboda wannan ba. Shi wannan da nake gaya muku muna hizba ne abin ya faru. Uwa ce ta zo take son ɗan i neme ta.
Kai.
Sai ta daddare sai ta shigo inda ɗan yake. Dalilin da ya sa kenan ya ƙaurace mata, ya yi fushi da ita. To kaga da aka muka ji dalilin sai muka ji laifin uwar ne ashe. Ita ta buɗe ƙofar ta jawo ɗan ya mata wannan abu. Saboda haka akwai abubuwa da dama da baka sani ba na sirrin cikin gida, wanda wani abun kace za ka yi hukunci kai tsaye ba tare da kayi bincike ba sai ka ɗau alhakin wani. Amma akwai buƙata, na ga abubuwa da yawa, na ji abubuwa da yawa, na yi kes ɗaruruwa dubunnai na family issue, matsalolin cikin gida masu zurfi wanda wasu ba ma iya faɗar su a media saboda munin su a cikin gida suke faruwa. So da haka irin waɗannan abubuwa dole suna buƙatan ba za a yi maka fatawa ka kawai kai tsaye ka ce kaza ba, za dai ka faɗi asalin abin haramun ne. Asali mutum ya ƙaurace wa mahaifiyarsa haramun ne, amma shi akan kansa meye dalilin da ya sa ya ƙaurace mata? Da za a same shi za a ji uzurinsa. A cikin abin da zai faɗa ne za a gane abin da za a iya gyarawa. Wannan shine.
Wannan labarin da malam ya ba da duk kaɗan ne daga cikin sharrin boka, don haka jama'a a kiyayi boka. Na faɗa ina kuma ƙara maimaita, mafi yawan musibin da suke damun mu sun samo asali ne daga sharrin bokaye. Kamar ka ce mutane sun jahilci menene hukuncin boka a shari'ar musulunci, kamar ka ce malamai da ke ɓaɓatan bayani akan hatsarin boka da sharrin sa suna yi ne a cikin dokar jeji ba a inda mutane suke ba. Ga wasu bayanai masu matuƙar muhimmanci wanda Sheikh Auwal Albani da Sheikh Umar Sani Fagge suka yi game da sharrin zuwa wajen boka.
Ba aka rasa sai a je a cewa a je a duba, sai a ce abin yana cikin garin nan, kuma ya kasa gaya maka a garin na ina iki. Wanda in mutum ya je gurin wannan ya gaya masa magana ya yadda, sai ya kwana 40 yana sallah Allah ba zai karɓa ba. Wannan shine ma'ana Allah ɗaya, cewa ba kowa ne da Allah akan haka ba. Ko wani abu kai nan ka tashi kai tuntuɓe.
Yi wani amfani ba ke. Abin da yake faruwa a ƙasar nan tamu da sauran ɓangarori na duniya da dama, abin takaici shi ne. Wai idan matsala ta damu mutum, madadin ya tuna cewa ai yana da Allah Maɗaukakin sarki mahaliccin shi wanda Allah yake neman shi da duk matsalar shi ya zo ya gaya mishi, a sai wai a tafi wurin boka. Kin ji mai gida zai ƙara aure, sai ki tafi wurin boka. Kin ji mai gida zai yi kaza, sai ki tafi wurin boka. Kin ji kishi yake ta samu kaza, sai ki tafi wurin boka. To hadisai guda biyu kadai zan tunasashe mu daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan matsala game da zuwa wurin boka. Hadisin farko shine hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya je wurin boka sai ya kwan 40 yana sallah ba a karɓa ba. Shin kina da garantin in kin je wurin boka kin kwan 40 ba a karɓan sallar ki? Shin ma tukuna kina da garantin zaki kwana 40 nan gaba a duniya? Waɗannan kwanaki 40 da zaki sallah ba a karɓa ba fa, ba wai wani abu ne zai sa a ƙi karɓe ba saboda kaɗai zuwan ki wurin boka. Bokan nan ya gaya miki magana kin yadda, to matsalar yanzu ta fi ƙarfin ƙin karɓan sallar ki, kin fita daga musulunci. To wannan shine hadisi na biyu wanda Abu Dauda da Bazzar suka ruwaito shi, sahihin hadisi. Annabi ya ce wanda ya je wurin boka, boka ya faɗa mishi magana ya amince da ita, haƙiƙa ya kafircewa abin da aka sauka wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kafircewa Alqur'ani, ya ƙaryata Alqur'ani, ya yi wa Alqur'ani tawaye. To kuma abin da yake faruwa a yau, saboda yadda ba mu fahimci yadda lamurra suke ba, mun kasa bambance tsakanin boka da malamin sunna. Duk wanda ya naɗa ƙafar shi a zaure, ya tara 'yan alluna, ya tara ainihin ƙasa da rairayi da yashi da yake wasa da hankalin jama'a, shi kenan sai kawai sai a kirayi wannan mutum malami. Da zaran an ga wance za ta je wurin shi, an yi mata nasiha, sai ta ce a zuwa wurin malami kuma ba kyau ne, ai shiga wurin malamai ne, ai ni ba wurin boka na je ba.
To za mu kawo kaɗan daga cikin abubuwan da ake gane boka an jima kaɗan insha Allah.
To, ka dai ji, boka ba zai taɓa amfanar da kai ba, ba zai taɓa janyo ma amfani ko ya tunkuɗe maka cuta ba. Boka sai dai ya cutar da kai, ya raba ka da Allah, ya sababa maka shiga wutar jahannama, ya janyo maka asarar duniya da ta lahira. Allah Ubangiji ya kyauta.